Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Na Fi Gane Aro, kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ki ɗauko min kayan nan, matar shi aban ta dawo, shine ce na bashi kayan zai kai mata. Cak ta tsaya ko motsi ba ta yi, idanta a kan shi. Magana nake miki fa Mairo. Na'am? To, bari na ɗauko maka shi. Ta shiga ɗaki tana kai kawo a ɗakin. Me zan ce mishi? Ta yaya zan fahimtar da shi cewa na bada aro? Gashi Malika shiru. Daga waje ta jiyo shi yana cewa, idan kin ɗauko ki kawo min, ina da aikin yi fa. Aikina na bar na zo musamman akan wannan kayan. Wayyo, wata sabuwa inji 'yan caca yau ake yin ta. Ta shiga sauko da akwatunan ta ɗaya bayan ɗaya. Ko da ya ga bata fito ba sai ya faɗa ɗakin. Ya same ta da kaya a baje a gabanta. Wai ɗauko kayan ne haka har da sauke akwati? A nan kika saka kayan ne? Ko mantawa ne kika yi? Sif ɗinta ya buɗe ya ga babu kayan. Ya waigo ya kalle ta cikin mamaki. Mairo ta ja baya tana sosa kai. Mairo, kin ga abin mamaki, ban ga kayan nan ba. Cikin i'ina Mairo take magana. Ni ma ban gan shi ba. Kamar ya, kayan na da kafafu ne da za a ce sun fita yawo? To shikenan, na san abin yi. Jikina ya bani sace kayan nan aka yi, kuma yanzu nan za a fito da su. Wa ya gaya musu ana min sata? Sai na sa an caje garin nan kaf, duk wanda na kama da kayan nan, wallahi sai ya faɗa. Bayan nan kuma sai ya gane kalan haɗa ni faɗa da abokina. Wayyo Malika, kar ki mun haka mana. Ba zan iya sanar da shi cewa na bada aro ba, don nima ba bari na zai yi ba. Mairo ta faɗa a zuciyanta. Ya yi ƙofa sannan ya ce, Mairo, faɗa min su waye suka shigo cikin gidan nan. Mairo ta fara kallon sama. Bar shi kawai, hakan ma ba shi da amfani. Bar na je ina zuwa. A fusace ya fice daga cikin ɗakin. Da gudu ta bi shi, ta yi sa'a bai fita ba. Sai ga ta a bakin ƙofa tana nishi take cewa, wai mai gida ina za ka ne yanzu idan ka fita? Inda za a fito min da kayana mana. Ni Ismail, Allah ya rufa min asiri. Babu wanda ya isa tuna min wallahi. Matsa na wuce. Ya ja ƙofa da sauri ta matsa. Ya fita ya bar tsaye hannunta a ka. Shado ya ce, Malika, gobe da yamma akwai fitan da za ku yi ke da Rezo. Wani fati ne wanda Salisu mai kayan girma ya shirya wa abokinsa. Wani kaya ne suka sayar, sun samu riba sosai ta hanyarsa. Shi ne za a shirya masa wannan fatin. Mutane masu ji da kansu za su zo wurin. Mun fi so ki mai da hankalinki akan mutum ɗaya, wato wanda aka shirya fatin a kansa. Sunansa Alhaji Aminu harkar girma. Mutum ne ɗan hutu, a ɗayan ɓangaren kuma komai da ruwansa. Duk wani kaya da ake shigo da shi garin nan namu da saninsa. Shi muke so ki raɓa sosai. Malika, ki duk abin da zaki ki janyo hankalin shi gare ki. Malika, kina gane inda na dosa kuwa? Malika, da sauran karatu a gaba, a hankali zan karanta miki su. Eh na gane, kaka samu damuwa. Na shaidi kaina sosai, ka saka a ranka ya faɗo hannu. Shado yayi dariya. Na sani Malika. Za a yi fatin a Barde House da ke babban titi. Kayan da zaki saka da komai, Rezo zai zo miki da su. Suna cikin magana suka ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Ba shiri, Afra ta tashi. Wasu ne suka shigo su uku suka zube a ƙasa. Wanda ya buɗe ƙofan da makulli a hannunsa ya fara magana. Da alama shine babba a cikinsu idan an cire Shado. Oga Shado, gaskiya wannan aikin ya fi kowanne wuya. Da ƙyar muka samu muka shiga gidan nan fa. Na faɗa maka wasu murɗa-murɗan mutane ne a ƙofan gidan nan. Rabo ne ma ya ɗauke hankalinsu. Ni da Biza muka shiga ciki. Kayan da yana ƙasa amma mun sha wuya. Shado tuni zufa ya fara ƙeto mishi. Ya mai da kallonsa ga Malika wacce zuba masa ido tana kallonsa. Duk ya biya shiga damuwa. A tunaninsa Malika ta gane maganar da ake faɗa mishi ne. Ya yi gyaran murya ya kalli Rabo ya ce, Ko za ku bani guri? Zan gan ku idan na gama da su. Ya faɗa yana zare musu idanu yana musu hanya alamar su fita. Horo ya rufe baki. Sorry oga, ban gan su bane, a yi min afuwa. Tsawa Shado ya daka da ƙarfi ya ce, Ku fita! Horo suka tashi suka fita. Har lokacin idon Malika na kan shi har ma Afra. Afra kam tuni ta ƙara tsurewa. Shado ya ce, Rezo, je ka zagaya da su su ga cikin gidan ko ina. Malika ta yi dariya ta ce, Ba buƙata, na gode, ko na ce sai mun sake haɗuwa za mu tafi. Hajiya ta ce, Ba za ku tsaya ku sha lemo ba? A'a, mun gode. Afra kam bin su kawai take da kallo. Bata ankara ba ta ji zuban hawaye a fiskanta. Ita kanta bata san dalilin zuban nasu ba. Shado na juyowa ya ido da ita. Me yasa kike kuka Afra? Afra ta matsa kusa da kujerar Malika wanda take zaune, kamar za ta shige cikin kujeran. Hannunta sai rawa yake yi.
Hawayen fuskanta na ƙara yawaita. Shado ya haɗe rai. Rezo, ka ɗauke su ka maida su. Sannan, kar ka shiga da su cikin gari, su shiga da kansu saboda surutun mutane. Hajiya ta ce, me zai hana a bata kayan nata sai tafi da su, sai ta fara shiryawa, idan ya so Rezo sai je mata da motan sai su tafi kawai, ina ga zai fi sauƙi. Shado ya yi shiru, can kuma ya ce, hakan ma yayi, ina zuwa. Yana shiga ba jimawa ya fito, hannun sarki da wata katuwar jaka ya miƙa wa Malika. Tana ansa tana murna, Shado ya watsa wa Afra harara. Ko kallon Malika bai yi ba yake cewa, ni ma zan je gurin, ko da wasa, kar ki nuna kin san ni, haka ma Mardiya. Ya nuna Hajiya wanda take zaune kusa da Malika, ko kallonta kada ki yi. Malika ta ce to. Shado ya ce, ku je. Zan yi magana da Rezo, yanzu nan zai zo ya same ku. Afra da Malika da Hajiya suka fita. Har cikin mota Hajiya Mardiya ta raka su. Shado raya ɓace yake magana. Rezo, ko da wasa kar Afra ta sake zuwa inda nake. Na kula za ta yi ɓata min shiri. Ɗazu na tsorata, a zato na Malika ta gane abin da Horo yake magana a kai, sai na ga bata gane ba, Afra ce ta gane. Yanzu ogaya za a yi ne da ita Afran kenan. Ka bar ni da ita Rezo, na san yadda zan yi da ita. Kar dai ta sake biyo Malika. To oga, an gama. Je ka. Har Rezo ya buɗe ƙofa zai fita, Shado ya ce, Rezo, ya juyo. Shado ya ce, ka kula da kanka, ka kuma kula da shirinmu. Rezo ya yi dariya ya fita. Shado ya sauko ya je inda su Horo suke. Masifa ya ta surfa musu ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Horo ya ce, sorry oga, kuskure ne dai na riga na yi shi, zan kiyaye gaba. Shado ya zauna, ya janyo kayan yana dubawa, da ƙarfi yake dariya. Aikinku ya yi kyau, an jima za ku ji tukuici. Rezo ya buɗe musu ƙofar mota suka shiga. Malika ta yi sallama da Hajiya. Afra bata ce komai ba ta shiga mota. Malika ta shiga suka ɗauki hanya. Zaman da suka sha a tafiya, shi suka sha a komawa. Ƙarfe 5 daidai suka isa anguwarsu, ya ajiye su ya yi tafiyarsa. Afra bebiyan dole ta zama. Malika sai magana take mata amma ta ki cewa komai. Da ki magana, da kake magana, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Dama gaya miki zan yi, ki shirya tafiya na gabanmu, don da ƙafa za mu je gida. So nake kowa ya ga jakar nan da yake hannuna. Na yi gaba, kya biyo ni a baya. Hakan kuwa suka yi. Ismail na fita wurin 'yan sanda ya je ya kai musu ƙara. Aka haɗo shi da 'yan sanda guda biyu, ɗaya mace, ɗaya namiji domin zuwa gidan shi. Sun biyo shi ne domin zuwa gidan shi, domin su sake dubawa, idan ba a gani ba sai su san abin yi. Gidan Ismail suka nufa, suna zuwa Ismail ya buɗe musu gidan suka shiga. Mero ta kasa zama, sai kai kawo take a cikin gidan. Suna shiga ta tsorata. Ismail ko ta kanta bai yi ba ya shige da su cikin ɗakin. Suka duba ko ina amma ba su gani ba. Ismail ya ce, yanzu ya za a yi? Kun dai gani da idanunku cewa rigar nan baya cikin gidan nan, sace shi aka yi, ni na sani. Macen ta ce, kafin mu fara komai, za mu so mu tafi da matarka domin ta amsa mana wasu tambayoyi idan ba za ka damu ba. Ismail ya ce babu komai. Shi da kanshi ya shiga ɗauko mata hijabinta, ya ba ta saka. Duk alamunta yana bata da gaskiya, suka ɗauki hanya zuwa police station. Wani ne da gudu ya zo ya wuce su Malika, saura kirsa ya buge ta, wasu kuma suna biye da shi a baya su ma suna gudu. Allah ya sauwaƙe. Abin da Malika ta ce kenan. Ƙaninta Habu ta gani yana bol, ta kira shi ya zo. A lokacin sun yi rabin tafiya saura kiris su ƙarasa gida, don suna hango shagon Mati. Habu, ga jakan nan ka kai min gida, kar ka yi wasa da su kaji? To yaya, ya ansa ya tafi yana wasassa. Waigawa ta yi ta ga Afra na tafiya, tana tafiya ba ta ko kallon inda take takawa, ta yi dariya. Wannan wanda aka biyo da gudu, shagon wankin Mati ya shiga, ya samu Mati yana guga. Mati ya tsorata da ganin shi, musamman da ya shigo mishi shago da gudu. Bawan Allah, lafiya kuwa? Lafiya kalau sai alheri. Sunana Lawi. Abokinka ne ni, baka dai gane ni ba ne kawai. Dan Allah ga wata sarƙan gwal ta wace siyowa na yi. Tunda mutanen can suka gani shine suka biyo ni za su ƙwace min. Gashi nan ka ajiye min, idan na dawo zan ansa. Yana magana yana leƙen waje kuma da gani bashi da gaskiya. Mati ya ƙare mishi kallo sannan ya ce, gaskiya babu wurin ajiye sarƙa mai daraja a nan, sai dai ka nemi wani wurin, kuma ka gaggauta bar min cikin shagona, kar ka goga min kashin kaji. Lawi ya shiga ya Mati magiya, magiyar ya ishi Mati, kamar an ce mishi kalli waje, Mati ya hango Malika tana tafiya. Murmushin keta yayi, da ni kike magana Malika, ga tawa ramuwar nan. Lawi, ya isa haka, na sa maka hanya mai ɗorewa. Kaga wancan matar? To ta gaba zan kira ta, idan ta zo sai ka bata sarƙar nan a zuwan aro, ran da ka zo sai ka zo ka amshi abinka. Kai, na ji daɗi ɗan uwa. Ya rungume Mati, Mati ya tunkuɗe shi, har Lawi yana shirin faɗuwa, amma Lawi bai damu ba. Abin da Mati bai sani ba shine, Ta runguman da Lawi ya mishi ne, ya samu damar saka mishi awarwaron sarƙan a cikin aljihunsa. Idan zaka gina ramin mugunta, to ka gina shi kaɗan ba ƙato ba. Mati ya yi dariyan ƙeta, ya fito ya tsaya ƙofar shagon shi yana jiran su Malika su ƙaraso. Manya-manyan mata ga haja ta samu. Babba ma kuwa na kecere ne, wanda babu wanda zai raina ki idan ya ganki tare da shi. Baho da kai, shin za ka ƙara haɗa rakata da kai, mai baƙin ƙashi kawai, so a kai kasuwa. Mati ya ce, Yasin wannan babu takura a cikinsa, ke dai kawai ki amince, shine kin bani damar gyara laifina. Afra ta kafe Mati da jajayen idanuwanta, ta kasa gane ina Mati ya dosa, ta san Mati da zuciya kuma baya saurin yafiya. Belle ta ce ko ya yafe abin da aka mishi ne, amma shi ne yake cusa Malika kayan aro? Gaskiya akwai wani abu a ƙasa. Magana take ƙoƙarin yi amma ta kasa, saboda Lawi yana ciki, ya kula take-takenta na hana Malika take sanyi. Wani abu Lawi ya yi, ya kalli Afra. Cak, Afra ta tsaya kaman gunki. Lawi ya yi dariya. Malika ta kalli Afra ta ce, yau wace rana ce ba za ki hana ni karɓan aro ba? Hawaye ne zubo daga idanunta. Ni ba hawaye na cikin bu malama. Ta mai da kallonta ga Mati. Na ga abin da kake zuzutawan ɗan wahala. Ko me zaki ce ba zai dame ni ba Malika. Ya juya ya ga Lawi. Lawi ya bashi sarƙa da ɗan kunne ya miƙa wa Malika. Hannun Malika ya fara rawa ta saki sarƙan. Mati ya tare sarƙan ba tare da ya faɗi ƙasa ba. Malika ta ja da baya. Mati, ina kai kuwa ka samu wannan sarƙa mai daraja haka? Ka san nawa ake saida shi? Ka san daga ina ake samo shi? Guri ɗaya ne tak, wurin Alhaji Ahmad Muhammad mai gwalagwalai. Nan ne kawai ake samun sa. Gaskiya ba zan iya ansa ba tun da ya fito daga hannunka. Ba za ka iya siyan wannan ba, kuma kaf masu kawo maka wanki da guga, su ma ba za su iya siyan sa ba. Kai ba sarƙa da ɗan kunne kake siyarwa ba, balle na ce an kawo maka wanki ne. Da dai wani ne wanda ya fika kuɗi zan ansa. Wannan kuma idan na ansa, kaina zan sanya a cikin matsala. Duk abin da kaga ina yi Mati da hankalina. Lawi da ke gefe bai sa musu baki ba, ran shi ya ɓaci da jin maganar Malika. Ya fito yana zara idanu yana magana. Ki ansa mana, ko kina tunanin Mati zai cuce ki ne? Da har ba za ta kalle shi ba, sai kuma ta kalle shi. Tunda ta kalle shi ta kama kanta na wasu 'yan lokaci. Sai kuma can ta ce musu, na amince, ba ni. Mati ya ba wa Lawi, Lawi ya ce, sa a wuyanki. Ta cire wanda yake jikinta ta saka wannan ɗin, yauwa, jeki. Malika ta tafi, Afra ta bi ta a baya. Lawi ya ce, ɗan uwa, na gode. Na tafi, kakka damu, na san gidan su yarinyar. Bai jira abin da Mati zai ce ba, yi tafiyarsa. Mati ya shiga shago ya ci gaba da aikinsa yana dariya. Malika, kin shiga hannu. Malika na shan kwana Ismail ya hango ta sanye da kayan a jikinta. Da bai yadda ba ya taho wurinta da gudu. Ya ƙare wa kayan kallo, ya kalli 'yan sandan. Mero tarsa inda za ta saka kanta. Abin mamaki, Malika, ni dai a sani na da cutan aranki bai yi ƙarfi da zai saki fara yin sata ba. Wai baki wannan kayan? Malika ta kalle shi. Matarka ce ta ara mun. Mairo, da sanin wa kika bata aron kayan Sha'aban? To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata saboda ruwan sama da aka fara mana yanzu haka. Tun da zai dan fara kaɗan kaɗan amma na ji yanzu ya fara shigowa cikin karatun sosai. Da haka zan dakata a daidai nan, insha Allah zuwa gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode lokacin ku, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.